Ta hadisi akan samu wanda da hadisi ɗaya tak aka san shi, ma'ana hadisi ɗaya kawai ya ruwaito.
للبخاري كتاب يحوي من غير فرد مسند لم يرد، وهو صحيح ما مضى ويختلف مثل المناور في دراية الفتح.
Mislu Ubay ibn Imaratin rawa fil hukm la ghayru fa kun mimman hawa. To
للبخاري كتاب.
Buhari Abu Abdullahi Muhammad ibn Isma'ila ya yi littafi
يحوي من غير فرد مسند لم يرد.
ya ƙunshi mallam ya ruwi wanda bai ruwaya ba gaira fardin musnadin, in ba hadisi ɗaya ba da ya dangada.
نعم.
A wato manɗin mausuliya ce, lam yaro shi ne sila, gaira fardin musnadin ko maf'ulin yaro ɗin ne aka gabatar da shi, tunda ba ajnabi ba ne, ma'amuli ne, shi yasa ya shiga tsakanin silar dan mausulin da silarsa, ya shiga tsakanin mausulin da silarsa, tunda ba ajnabi ba ne, ma'amuli ne.
نعم.
To
أو ما.
yana da bambanci da Wahadan da ya gabata a baya, dangane da cewa shi ma Wahadan wato wanda yake ba wanda ya ruwa mai ruwa da ba wanda ya ruwa daga gare shi in ba mutum ɗaya ba.
ويفترق كل بأمر.
Amma kowannen su ya bambanta da wani lamari, kowanne a cikinsu akwai abin da yake ya keɓanta da shi tsakanin mallamar illa hadisan wahidan da kuma Wahadan.
فدراية الشيخ.
Shi yasa a tsaya a kyakkyawar fahimta ta cancanta a nan, ya kamata a tsaya a yi kyakkyawar fahimta.
مثل أبي بن إمارة.
Ina misali kamar Ubay ibn Imarata mai kasarar aini a zancen da ya fi inganci, Imarata ba Amara ba, wanda mutumin Madina ne ya zauna a Misira, sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallama. Ila ya ta hadisin ma da ya ruwaito din akwai irdirabi a ciki. Hadisin nan nasa Abu Dawuda da Ibn Majah su suka ruwaito shi. To ya ruwaito hadisi ɗaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama rawatul hufi, ya ruwaito game da shafa akan hufi, ba wani in ba wannan ba.
لا.
Wannan hadisin shi kaɗai ne Ubayyu ibn Imarata ya ruwaito. Ka kasance daga wanda ya tarar da ilimi, ka kasance daga wanda ya tarar da ilimi, kamar Abdullahi al-Ghifari, shi ma hadisi ɗaya bai za a istisqai wanda Tirmidhi da Nasa'i suka ruwaito. Haka nan Ahmad ibn Jaz al-Basri, shi ma ɗaya hadisi ɗaya tak ya ruwaito, hadisin da Abu Dawud ya ruwaito. Ko da Ibn Abi Hadrad, shi ma hadisi ɗaya ya ruwaito. Abi Hatim shi ma cikin sahabbai akwai mai amsa Abu Hatim, wanda shi ɗin nan ma hadisi ɗaya tak ya ruwaito, shine idza ja'akum man tarawna dinahu wa khuluquhu fa ankihuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Hadisin da yake Tirmidhi ya ruwaito shi. To shi na da zan abi da rasin yana cewa ne man hajara a hawu sanatan hawa ƙasar ki ne, wanda ya kaura cewa dan uwansa shekara guda bai magana da shi ba, to daidai yake da a ce ya zo da jininsa a laifin. Wannan hadisin Abu Dawud ne ya rawaito shi, kuma hadisi ne ingantacce. Amma da shi wanda ya rawaito shi hadin zubin abi da rasa ɗin nan bai rawaito wani hadisi ba in ba wannan ba, iyaka hadisin da aka san ya ruwaito kenan. To kuma akan sami irin wannan mallamar ila hadisan wahidan ba a cikin sahabbai ba, wannan duk da aka faɗa a cikin sahabbai ne. Ina misali kamar Ishaq ibn Yazid al-Hudhali, wanda ya ruwaito daga Abdullah ibn Abdullah ibn Mas'ud hadisin cewa idza raka'a aw sajada falyusabbih salasa. Idan mutum yana sallah ya ruku'u ko ya sujada, to ya tasbihi har sau uku. Wannan hadisin shi Ishaq ibn Yazid al-Hudhali wanda ya ruwaito daga Aun ibn Abdullah ibn Mas'ud, shi wannan hadisin kadai aka san ya ruwaito, ba bai ruwaito wani hadisi ba in ba shi ba. Wa zalika adnahu, hadisin da malaman mu suke kafa hujja da shi, ko da yake an ce akwai inkidaki a cikin hadisin. Hadisin Abu Da Tirmidhi, Nasa'i duk sun ruwaito shi, Abu Da Tirmidhi da Nasa'i, ko Isma'il ibn Bashir al-Madani shi ma ya ruwaito daga Jabiru da Abi Talha, suka ce mun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba yanda za a yi a samu mutum Ya tabar da mutum musulmi a gurin da ake cin mutuncinsa, sai shi ma a lahira Allah ya tabar da shi a gaban jama'a. To wannan hadisin Abu Dawud ne ya ruwaito shi. To Ismail Bashir Madani wanda ya ruwaito hadisin nan daga sahabbai, iyaka hadisin da aka san ya ruwaito kenan. Wato shi wannan babin gaba ɗaya alfiyar Iraki ba ta da shi, shi yasa ne yana daga ziyada ta Suyuti alal Iraki, abin da shi wato Suyuti ya ƙara akan alfiyar Iraki, fa'ikatan alfiyatar Iraki fil jam'i wal ijaz wa ittifaqi ko to.